إنهم إلا الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتشكرون. وكان ربك بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Laraba, kuma ita ce rana ta 12 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026. Gashi Allah subhanahu wataala ya nufi wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud kuma Allah ya masa rahama. Iyayen mu na haihuwa Allah ya tausaya musu, Allah ya gafarta musu. Jagoran mu shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji, da sauran shugabanninmu musamman na wannan ƙasa mai albarka. Yanzu nan babanmu, malaminmu, shugabanmu, shugaban majalisar malamai na jamhuriyar Nijar, Samahatu Sheikh Ibrahim Ishaqa ya sauka.
مستقيم.
Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka, kai riko da abin da muka yi wahayi gare ka ya Rasulullahi na Alqur'ani, innaka ala siratin mustaqim, lalle kai kana kan hanya wacce take madaidaiciya. To ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ni Abubakar Salihu, da Alaramma Salihu, da kuma mutanen Sakwale, da mutanen wato Keta, da mutanen Tamaske, da mutanen Igohama, da mutanen Agulun Kaura, da mutanen Jejibado, da mutanen Tangaraza, Tangaraza ko Zangarata, da mutanen Dumbula, Dumbula ba ne ko eh Tumbula na. Idan muka yi riko da Alqur'ani, ba mu wulaƙanta. Wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala.
بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗanda suke riko da wannan Alqur'ani, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, inna la nudhi'u ajral muslihina. Allah ce mu ba mu tozarta ladan waɗanda suke kyautata aiki. Iya ku bayin Allah, ta yaya za mu yi riko da Alqur'ani? Kowa ya san jamhuriyar Nijar tana buƙatar addu'a. Kowa ya san Najeriya tana buƙatar addu'a. Kowa ya san al'ummar Afirka, khasatan mutanen jihohin nan, ai ƙasashen nan guda uku, tun daga kan Nijar zuwa Mali, Burkina, ƙasashe ne da suke buƙatar addu'o'inmu. To kuma ina za mu samu wannan addu'ar? Sai mun shiga Alƙur'ani. Dan Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan karɓa muku, innal ladina
الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da ibadata. Wace ibadar? Ita ce addu'a, dan Annabi ya ce inna du'a huwal ibada, lalle addu'a ibada ce. Sai dukhuluna jahannama dakhirin. Allah ce da sanin za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu, walakantattu. Allah ya saba mu ciki saboda.